أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء يا مؤطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, kamar yadda kuka saba muna kawo muku fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi wanda suka shafi addinin Musulunci. Alhamdulillah, yau ma kuna tare da mu akan fassara, akan bayani na mafarki. Yaya mafarki yake zama ya zama idan misali yaya idan mutum ya yi mafarki ake cewa mafarkinsa gaskiya ne, yaya kuma idan mutum ya yi mafarki ake ga mafarkinsa kaman ƙarya ne? Ma'ana, waye mutumin da in ya yi mafarki ba a shakku cikin abin da ya faɗa ya yi mafarki, waye kuma wanda idan har ya yi mafarki za a dinga shakkun abin da ya faɗa, kamar suwa da waye? Wannan ma'auni ne mai girman gaske, kuma wannan matsayi ne wanda da yawa daga cikin mutane suna buƙatar su sani, domin shi yasa nake ganin cewa mu da muke yawan ba da fassarar mafarki, to ya kamata mu yi bayani a mutane. Ba kowane mutum ne in ya zo ya ce ma wane na yi mafarki, mafarkin yake zama abin kamawa kuma abin a yi aiki da shi ko abin kai ta tunani ko kai ta lissafi da shi ba. Akwai kuma irin mutanen da in ya zo ya ce ma ya ga abu, to ya kamata ka ba da hankali, ka ba da lura, saboda shi ɗin ya cancanta da a gaskata maganarsa. To wannan za mu kawo wani hadisi da hadisin Imamu Darimi ya kawo shi a cikin sunan nasa. Hadisin ya zo a cikin Sunanu Darimi, ya zo hadisi ne na 2919, wato hadisi ne na 2919. Wannan hadisin hadisi ne wanda Imamu Darimi ya kawo shi a babin da ya yi wa suna da babun asdaqun nasi ru'ya asdaquhum hadisan. Bismillahir rahmanir rahim. Akbarana Muhammad bin Kasirin an Maklad bin Husainin an Hishamin an Ibn Sirina an Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza iqtaraba az-zamanu lam takad ru'ya al-mu'minu takzibu wa asdaquhum ru'ya asdaquhum hadisan, wallahu a'lam. Yace mana wannan hadisi ya koro shi da wannan isnadi kamar yadda na karanta ‘yan uwa muka ji, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, in ji Aba Huraira, shi kuma Aba Huraira mun sani sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya rawaito hadisai da yawa. Aba Huraira ya ce idan zamani ya zo ƙarshe, ma'ana ƙarshen zamani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya kusata ya zama mafarkin mumini ba zai zama abin ƙaryatawa ba. Ya kusata ya zama mafarkin mumini ba zai zama abin ƙaryatawa ba. In mumini ya ce ya yi mafarki, to ya kamata a gaskata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so ya nuna mana to wane ne muminin da in ya yi mafarkin za a dinga gaskatawar, wane ne kuma wanda ba muminin ba da idan ya yi mafarkin ba za a gaskata shi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa asdaquhum ru'ya, wanda a cikin mutane in ya ce ya yi mafarki za a dinga samun nutsuwa da cewa abin da ya yi mafarki da shi gaskiya ne. Annabi ya ce asdaquhum hadisan, wanda ya zama ya fi kowa gaskiyar zance. A cikin mutane duk wanda ya zama mafi yawan maganganunsa baya ƙarya, mutum ne mai gaskiya a hira, a wani mu'amalar kasuwa, a komai na yanayoyin rayuwa, zirga-zirgarsa da mu'amalarsa da mutane ya zama mutum ne mai yawan faɗar gaskiya.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mafarkinsa, in ya ce ya yi mafarki, mafarkinsa yakan zama ya fi zama gaskiya, mafarkinsa zai fi tabbata. To ta ɗaya ɓangaren kuma fa, wanda ya zama mafi yawan maganganunsa sun zama a abin da ake cewa tumbin giwa ko hanjin giwa ne, menene karin maganar da ake yi a cewa wai akwai na ci, akwai na menene? Yawwa, hanjin jimina. Ga malamin Hausa yana kusa da ni, masha Allahu. Malam ya ce hanjin jimina, ko wanda ya zama maganganunsa su ne hanjin jimina, wanda akwai na ci akwai na zubarwa. Ma'ana maganar in ya zo ya faɗa ba kowace magana ce take zama gaskiya ba. Maganganun mafiya yawa dai ga su ga kamar su ne. In ya ba da labari, in an zo za a isar da saƙon, za a gama ba da labarin sai ya ce amma fa wane ne ya faɗa. Kaga amma fa wane ne ya faɗa, in ma ƙarya aka shi wanda ya ba da labarin ba shi ƙaryar ba. Kar ku zarge shi, ku zargi wane shi ya ba shi labari. To in mutum ya zama haka, in mutum ya zama haka, to tabbas mafarkinsa baya zama abin lura a cikin rayuwa. In ya zo ya ce ya yi, kawai ka ji shi, amma kar ka wani nutsu, kar ka wani bashi hankali, kar ka wani bashi kulawa. Ni da nake fassara mafarki, da yawa da suke kira na suna tambaya, wasu ɗin daga maganganunsu kawai za ka iya fahimtar mafarkin zai iya zama gaskiya ko dai kawai sun dai ga shirman shaiɗan ne. To amma dai sannan kuma wasu wane ne, wasu ne suka ba su labari, sun ga kaza, sun ga kaza game da su. To su dai samu wannan ilimi da yanzu muke faɗa a wannan karatu namu. Mutane ba kowa ne adin ya ce ya yi mafarki maganarsa take zama hujja ko mafarkinsa yake zama hujja ba. Wannan shine, wallahu a'lam. A duk wanda ya kai ƙarshen wannan bidiyo, muna fatan kar ku manta ku yi mana ta'aliki, ku yi mana comment da sallallahu alaihi wa sallama, domin da mu da ku dukka mu samu falala ta yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.